الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccin wanda ya nuna mana wato wannan yammaci na Laraba, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 29 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci na Salahuddin Ayyubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shaykh Hassan al-Banna a nan tsohuwar Karakusa. Muna tare da Alarama wani Mishar Muhammad ta barin damuwa, kuma muna cikin suratul Ankabut ne kamar da aka sani. Muna ci gaba da tafsiri na aya ta 48, wadda Allah madaukakin sarki ce ma kunta tatlu min qablihi min kitab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Na'am. A ci gaba da bayanin tafsirin malamai game da wannan aya. Aljazairi ya ce kama kala azza huwa kama kala azza wa jalla, wato al'amari ne da annabi Allah madaukakin sarki ya faɗa ne. Lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u qabla al-Qur'an ayi kitab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana karatun wani littafi ba kafin al-Qur'ani, wato kafin al-Qur'ani bai kasance yana karatun wani littafi. Wala kana yakhutuhu bi yamini, kuma bai kasance yana rubuta shi da damar shi. Ai wato ayi kitabi, wato wala kana yakhutuhu bi yamini ayi kitab, li'annahu ummiyun la yaqra wa la yaktub. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ummi ne wanda ba shi rubutu ba shi karatu. To haka dai shi ma Aljazairi ya fassara shi. Sai da ya fassara wannan ya ce anin fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asha bainahum fataratan tawila min hayati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu tsakanin su lokaci mai tsawo na rayuwar shi, la yaqra'u wa la yaktub, ba shi karatu ba shi rubutu. Thumma ja'ahum bi hadha alkitab al'ajib, sai zo masu kuma da wannan littafi mai ban mamaki, alladhi ya'jizuhu al-qari'in al-katibi, wanda wato ya rinjayi masu karatu da masu rubutu suka kasa kawo irin shi. To da haka wannan mu'jiza ce mai girma. Allah ya sarki ce idan da tarar mu'minu, da a ce kai kana rubutu da karatu ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da sai masu maɓarnata, masu son kawo ɓarna, to sai su shakku a cikin wannan littafi da ka zo da shi. A kabari ya ce idan da shakka bi sababi zalika min amrika wa ma ji'ta bihi min inda rabbika, wato inda a ce kana rubutu da karatu, to da sai su yi kokanto, su yi wato shakku saboda wannan kasancewa ka iya rubutu da karatu, sai su yi kokanton wannan al'amari naka na manzanci da kuma littafin da ka zo da shi daga wurin Ubangijinka. Allazi tatluhu alaihim, a ainihin wato wanda kake karanta masu, shi Qur'ani da ka zo da shi kake karanta masu. Yace al-mubtiluna, wanda ake kira al-mubtilun mabarnata, su ne alqa'iluna annahu sajahun wa kahan, wato waɗanda suke cewa ainihin Qur'ani wato bokanci ne da tatsuniyoyi, wa annahu asatirul awwalin, kuma shi labaran mutanen farko. To su ne al-mubtilun, wato masu cewa Qur'ani bokanci da waƙoƙi da ainihin wato tatsuniyar mutanen farko, to da a ce ka iya rubutu da karatu, to sai su ƙara shakku da kokonto a cikin abin da ka zo, su ƙara faɗi abin da suke faɗi. Kata da ya ce idan lartabar muqilun ai da qalu inna ma hadha shay'un ta'allamahu Muhammadu wa katabahu. Wato ai da sai su ce ai wannan wani abu ne wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koye shi daga wasu kuma ya rubuta shi da kanshi. Wato da sai su ce ai wani littafi ya karanto ya koyo wannan abin da yake faɗi kuma shi ya rubuta shi da hannun shi. Mujahid ya ce al-mubtilun maɓarnata ana nufin Quraysh, wato Qurayshawa ke, saboda su ne asalin waɗanda suka riƙa yin wannan zarge-zarge, duk da yake ai Yahudawa ba sun yi shi. Wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, su ma Yahudawa sun yi irin waɗannan zarge-zarge. Ibn Kathir ya ce law kunta tusinuha, da ka kasance ka iya rubutu da karatu, lartaba ba'dul jahalat, wato da wasu ɓangare na jahilai minan nasu daga mutane za su yi kokanto. Fa yaqulu, sai su ce inna ma ta'allama hada min kutubin qabla, wato ya kwaikwayi wannan ne daga littafan da daga gabace shi, karantawa yayi ya gani shi ma ya zo na ma'aturatan anil anbiya, wato abin da aka rawaito ne daga annabawan farko shi ma ya zo yana ma'a annahu qalu dalik, tattare ko da duk ma da zai wannan wato hujjar cewa annabi bai iya rubutu da karatu ba, sun ma dai faɗi haka ne, wato sun yi wannan zargin, amma zargin ne bai da wurin zama. Da a ce annabi ya iya rubutu da karatu, to sai zargin nasu ya samu mazauna. To amma tun da bai iya rubutu da karatu ba, to sun dai faɗi ne amma bai yi tasiri ba. Ma ilmihim bi annahu ummiyun, sun yi wannan zargi tattare da sun san cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ummi ne, bai iya karatu da rubutu ba, la yuhsinu kitaba, bai iya rubutu ba. Kamar yadda Allah mai sarki ba mu labari cikin Qur'ani yake cewa wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Wato suna cewa ai waɗannan labarai ne na mutanen farko wanda wato ya rubuta shi, ana yi mashi shifta shi, wato wani ne yake gaya mashi kaji kaji da shi kuma sai na rubutawa safe da yamma. Kaji kenan sun ma dai zarge. Qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ba su amsa ya ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Wato kace masu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'a, Allah ne wannan wanda yake da ilimi na sirrin da ke cikin sammai da ƙasa, shi ne ya sauko da wannan littafi, ba ni na rubuta. Aljazairi ya ce falau kana qabla nuzulil qur'an alayhi yaqra'u wa yaktubu la kana lil mubtilina majalun lishakk fi sihhati da'awatihim da'awar nubuwa al-muhammadiyya wa nuzulil qur'an alayhi. Wato da ya kasance kafin sauka alqur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu kuma yana rubutu, to da masu son kawo barna za su samu wata dama na yin shakka a cikin ingancin wato da'awar annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi annabin Allah da kuma alqur'ani da aka sauka a kan shi. Walakin lam yakun qabla alqur'an yaqra'u ay kitab, to sai dai shi ya kasance kafin saukar qur'ani bai kasance yana karanta kowane littafi. Walam yakun yakhuttu bi yaminihi ay khatin wala kitab, kuma bai kasance yana rubutawa da hannun shi ba na dama, wato ko wani irin rubutu ko wani littafi. Falam yabqa lil mushrikina ma yahtajuna bihi abada. Saboda haka abin da mushrikai suka so na su bata Qur'ani, su tefa shakku a cikin shi, to ba su same shi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba, bai iya karatu. Sai Ibn ya ce haka za ya tatabba'u al-Qur'an al-Karim mawadi'a shubuhatihim hatta sabizu at-tuhuli min. Wato ya ce da haka ne alqur'ani mai girma yake ba da amsa, yake bibiya wato bige anin bigirai na shubuhohin kafirai, hatta irin shubuhohi waɗanda suke kawai na yaranta ne da ƙurciya, amma Allah bai ƙyale su ba sai da cikin alqur'ani ya ba su amsa. Famata fahata ala farda anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana qari'a katiba ma jaza lahu an yarta. Da ma a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya rubutu da karatu, to duk da haka nan Mushrikai ba su da hujja su yi shakku game da Qur'ani. Fa hadha al-Qur'an yashhadu bi dhatihi ala annahu laysa min sun'i al-bashar. Saboda shi wannan Qur'ani da kanshi yake shaida ma kanshi cewa ba mutum ne yake kirkiro shi. Fa huwa akbaru jiddan min daqati al-bashar. Saboda shi ya fi ƙarfin wato ikon mutum, mutum bai iya zuwa da shi. Wa ma'arifatul bashar, kuma ya wuce sanin mutum. Wa afaqul bashar, kuma ya wuce iyakar fahimta da hangen mutum. Wal haqqu alladhi fihi bi tabi'atin mutlaqa kal haqqi alladhi fi hadha al-kawn. Wato ainihin gaskiyar da take cikin wannan alqur'ani wadda take tafiya daidai da ɗabi'a sakakka ta halitta, to daidai take da irin gaskiyar da take tafiya a cikin duk wannan halittu baki ɗaya. Wato ma'ana, wato yadda dukkan halitta gaba ɗaya ba abin da ke iya yin kanshi, ba abin da iya kawo kanshi, to haka ba wani mutum bai iya kawo Qur'ani. Wa kullu waqafatin amama nususi tuhi lil qalbi bi anna wala'ahu fawqa wala'ahu quwwatun. Wato cewa wato dukkan kowane duk lokacin da mutum ya karanci wani nassi daga cikin Qur'ani, to zai ji a cikin zuciyar shi cewa wato ainihin ya fito ne daga wani ƙarfi na musamman. Wa bi anna fi ibaratihi sultana, kuma a cikin ibarorin shi akwai wani irin iko da ƙarfi la yastura an bashar, wanda ba za su iya fitowa daga mutum. Wannan wato shine wato abin da sai kutubi yake cewa shine wato ko da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya rubutu da karatu, to da har yanzu mai karatun Qur'ani zai iya gane cewa Qur'ani ya fi ƙarfin mutum, mutum bai iya zuwa da Qur'ani, to balle kuma sai zama bai iya karatun da rubutun ba. To kaga kenan maganar mushrikai ta zama a bakin banza ke. Wannan kenan insha Allah.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Na'am. Allah mai sarki ce bal huwa, wato yanzu al'amari yake shine shi din ayatu ayoyi ne bayyana ta bayyana ne fi sudurin ladina utul ilm, a cikin zukatan waɗanda Allah ya baiwa ilimi. Wa ma yajhadu bi ayatina, kuma ba wanda yake jayayya da ayoyinmu illa zalimun, ba shi azzalimi. To wannan aya ita ma wato tana da buƙata da malamai su yi mana tafsiri abin da take da aka ce bal huwa, wato yadda abu yake shine shi din, to wa mene ake nufi da huwa? Sannan wato da aka ce ayatu bayyana fi suduril ladina utul ilm, su wane ne alladhina utul ilm? Sannan kuma da aka ce wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, su wane ne azzalimun? To duka malamai sun yi bayani akan wannan. Wato a kabari ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ikhtalafa ahlu tawil fi ma'ana hadha al-qawl. Malaman tafsiri sun yi saɓani akan ma'anar wannan magana. Qala ba'dhum, sashen su suka ce uniya bihi nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shine huwa da aka ce bal huwa, sai dai shi din. To wasu malaman tafsiri suka ce ana nufin sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayatun bayyana, wato shi akan karan kanshi ayoyi ne bayyana fi suduril ladina utul ilm. Wato qalu, suka ce ma'anar kalam, wato ma'anar wannan zance shine bal wujudu ahli kitabi fi kutubihim anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam la yaktubu wa la yaqra'u wa annahu ummiyun ayatun bayyinatun fi sudurihim. Wato cewa wato Ahlul kitabi da sun ka samu a cikin littafansu an rubuta cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai rubutu bai karatu, kuma shi ummi ne. To wannan abin da suka sani din daga cikin littafan nasu ayoyi ne bayyananni a cikin zukatansu. Wato kenan su din ne a alladina utul ilm, wato su banu Isra'ila da suke karanta wannan, wato Ahlul kitabi da suke karatu a cikin littafansu sun ga wannan abubuwa an rubuta su. To wannan ayoyi suna nan a cikin zukatansu, sun karanta su, sun san da su. Don haka ana magana ne akan ayoyin Wato alamomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Qala ya ce kana Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya kasance anzala sha'ana Muhammadin, ya saukar da sha'anin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi Tawrat, a cikin at-Taura, wal Injili da Injila, li ahli ilmi, ga ma'abota ilimi, wa allamahu lahu, wato ya sanar da su waɗannan ayoyi, waje ala lahum ayatan, ya sanya su ayoyi gare su. Fa qala lahum, ya ce masu anna ayatan nubuwati, cewa daga cikin ayoyin annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi haruja, shine zai bayyana, shine ya haruja, lokacin da zai bayyana, la ya'lamu kitaban, baya karatun littafi, wala yaqutu bi yamini, kuma baya rubuta shi da hannun shi. Wa hiya al-ayatul bayyinat, to kuma wannan shine ma'ana al-ayatul bayyinat. Wannan shine fasarar Ibn Abbas. Qala ad-Dahhak, ad-Dahhak ya ce kana nabiyullahi, annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yaktubu wa la yaqra, bai karatu bai rubutu. Wa kadhalika ja'ala Allah na'tahu, haka Allah madaukakin sarki yasa alama ta fi Taurata, a cikin Taura wa Injili da Injila, annahu nabiyyul ummi, cewa shi annabi ne ummi wanda bai rubutu bai shi, la ya qara'u wa la yaktubu, ko bai rubutu bai karatu. Wa hiya al-ayat al-bayyinat, to ita ce ko shine ma'ana al-ayatul bayyinat fi suduril ladina utul ilm, a cikin wato zukatan waɗanda Allah ya ba ilimi daga cikin Banu Isra'ila ko kuma daga cikin ahlul kitab. Wa qala Qatada, Qatada ya ce bar wa ayatu bayyinatu fi suduril ladina utul ilm, abin da ake nufi shine min ahlul kitab, daga ahlul kitab, wato saddaqu bi Muhammad, sun gaskata Annabi Muhammad wa na'atihi, da kuma alamomin shi, wa nubuwwatihi, da wato annabta shi, sun gaishe rubuce cikin littafansu kuma sun yi imani da haka. Saboda haka wannan alamomi su ne ayatul bayyana, kuma suna nan a cikin zukatan waɗanda Allah ya ba ilimi daga cikin ahlul kitab. Qala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj ya ce anzala Allah sha'ana Muhammad, Allah ya saukar da al'amarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi Tawrat, cikin At-Taura, wal Injili da Injila, da ahlul ilmi, ga ma'abota ilimi na daga cikin ahlul kitab. Shine ma'anar farko ayatu bayyinatu fi suduril ladina utul ilm. Yaqulu, yana cewa wato ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wato wannan alamomi na Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne ayatu bayyinatu a cikin zukatan ahlul kitab da malamai daga cikin su. Wannan duka zance ɗaya ne daga cikin zantutukan da ainihin a kabari ya ce malaman fasara suka tafi a kai. Sai ce wa ƙalar akaru, wasu kuma daga cikin malamai suka ce wani da zalika alƙur'an, abin da ake nufi shine dai Qur'ani, wato shi Qur'ani shine huwa ne, wato shine huwa ayatun bayyana. Yawa, wato kalu suka ce wato ma'anar kalamu, ma'anar wannan zance, bal hadal Qur'an, wato shi wannan Qur'ani shine ayatun bayyana, shine ayoyi bayyananni, fi suduril ladina utul ilm, a cikin zukatan wanda Allah ya baiwa ilimi, min al-mu'minina bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga cikin waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato kaga a wannan kauli ba magana ahlul kitab gaba ne, Qur'ani ayoyi ne bayyananni a cikin zukatan mu'minai, kaga shine ma'anar shi. Ibn Jarir ya ce as-sawabu fi dhalika, wato abin da shi ya rinjaye, ya ce zancen da yafi wato ainihin sawaba a cikin waɗannan zantuka guda biyu, qaulu man qala, shine wanda ya ce uniya bi dhalika, abin da ake nufi da wannan shine bal ilmu bi annaka ma kunta tatlu min qabli min kitabin min al-kitabi kitaban, wato ainihin ilimin cewa kai ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ka karatun wani littafi daga ba kafin wannan littafi, wala ta huɗu bi yaminika, kuma ba ka rubuta da hannunka wani abu, ayatun bayyinatun, wannan ilimi shine ayoyi bayyananni ne, fi suduril ladina utul ilm, a cikin zukatan wanda aka bawa ilimi, min ahlul kitab, daga cikin ahlul kitab. Wato shi a kabari wannan zance na farko shi ya zaba, ya ce shi ya fi zama daidai bisa ga zance na biyu kenan. To sai ce addalili, dalilin shi wani zaɓar wancan shine Li'anna qawluhu, saboda faɗa Allah farkon sarki da ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm bayna khabaraini min akhbarillahi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya zo ne tsakanin labarai guda biyu waɗanda Allah ya bayar game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ainihin shi ya zo, kaga ayoyin an jero su ne ko? Don farko wato bayan Allah ya gama magana akan yadda za a yi daga ƙasar Isra'ila, sai ce wa kadhalika anzalna ilayka kitab, kamar yadda haka ne muka sauka maka da littafi. Kaga ainihin ana magana ne akan Qur'ani. Yawa faladina atainahum kitaba yu'minuna bihi wa min ha'ula'i man yu'minu bihi wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. To kaga an gama maganar Qur'ani a wannan aya, to sai aya ta zo wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wa la taqutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun. To kaga wannan labari ne guda biyu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ma kunta tatlu min qablihi min kitab, da annabi ake, wa ma taqutuhu bi yaminik, da annabi ake. Don haka sai ce to bal huwa ayatu bayyinatun, ya kamata ya zama cewa ya koma ga annabi, don annabi shine ƙarshen wanda ake ba da labarin shi, ba Qur'ani ba. An fara ba da labarin Qur'ani farko, sannan aka ba da labarin annabi na biyu. To tun da wanga labari na kasa ya zo, to ya kamata a ce ya fi kowa ga mafi kusa daga cikin labaran da ake bayarwa ne, kamar wato yadda ilimin balaga ya zo da shi. To kaga kenan wato shi ne ya ce to wannan shi aka ne, ba wai ba wata aya ta fassara wannan aya ba zai ce don aya ta ce, ba wani hadisi da ya fassara wannan ba zai ce don hadisi ya ce. Don haka yanzu dole ne za a koma ƙa'idodin harshen larabci. To a ƙa'idodin harshen larabci yanzu sai koma wata ƙa'ida ta balaga, tunda ana yanzu kenan ba na hau za a yi amfani da shi ba, sai ya amfani da balaga. Kaga sai ya ce wato za mu danganta shi da abin da labaran ƙarshe da suka zo akan wa suka zo, akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo. Don haka wato kenan wannan ya fi kama da a ce magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ake yi cewa shine ayatu bayyinatu fi suduril ladina utul ilm. Yace fa huwa bi an yakuna khabaran anhu. To saboda haka wannan labari ya kasance akan annabi ne ake ba da labari aula, shi ya fi dacewa min an yakuna khabaran anil kitabi, bisa ga a ce labari ne ake bayarwa game da Qur'ani allazi qad intaha al-khabaru anhu, wanda labarin shi an gama kabla kafin a fara da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi an gama labarin shi tun da aka ce wa kadhalika anzalna ilayka al-kitab falladhina atainahum al-kitaba yu'minuna bihi wa min ha'ula'i man yu'minu bihi wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. An gama da wannan. Don haka an riga an shigo da wata magana bancin an gama maganar Qur'ani. To ya yi kamata a ce wannan magana ta koma ga magana ta ƙarshe da aka yi, shine wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wa la takhutuhu bi yaminik idan la tabal mubtilun. To wannan shi fahimta Ibn Kathir kenan a kabari kenan na bisa ga ka'idodin larabci. To shi yana ganin cewa wannan fassara ta koma ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ce ai hada alquran ayatu bayyana, ya ce wannan Qur'ani dai shine dai ayatu bayyana. Kaga Ibn Kathir ya da fasara ta biyu wanda Ibn Jarir ya kawo amma bai zaba ba, ko ba haka? To sai shi Ibn Kathir ya zaɓe ya ce wannan dai shi ake nufi, Qur'ani dai ake nufi. Yawa shine ayatu bayyinatu ay wadiha, wato bayyanani iddilala a cikin hujjoji alal haqqi domin tabbatar da gaskiya, amran wa nahaya akan horo da hani wa khabar da labari. Ya hafazu ulama, malamai suna hardace shi, suna kiyaye shi. Yassara Allahu alaihi, Allah ya sauƙaƙe ma malamai shi, wato yana nufin malaman da suke hardace Qur'ani suna kiyaye shi da tafsirin shi, su ne Allah wato fi suduril ladina utul ilm, su ne alladina utul ilm. Shi wato kaga dai wancan fasara ta biyu wanda aka bari ya kawo amma bai zama ba, ita shi ya tabbatar. Yawa to shine ya ce ma'anar fi suduril ladina utul ilm shine wato Allah, wato malamai suna kiyaye Qur'ani, Allah ya sauƙaƙe masu har zate, wato hifzan wa tilawatan wa tafsira, su har dace shi Su karanta shi, su kuma yi tafsirin shi. Kamar Allah ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce. To shi kaga sai ya kawo ayat Qur'ani domin ya kare wasu abin da ya zaba, ko ba haka ba? Sai ya ce Allah ya ce wala qad yassarna al-Qur'ana lidhikr fa hal min muddakir. Haƙiƙa mun sauƙaƙe Qur'ani domin tunatarwa da faɗakarwa. Akwai wanda zai faɗaka, akwai wanda zai wa'azu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya kawo hadisi, ya ce kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nabiyyin, babu wani annabi, illa wa qad uta man ma amana ala mithlihi al-bashar, face sai da aka bashi, wa qad udiya, sai da aka bashi ma amana ala mithlihi al-bashar, abin da mutane za su wato suke imani da kwatankwacin shi. Wato ma'ana duk manzannin da suka zo sai da Allah ya ba kowane manzo wata mu'jiza wadda mutanen lokacin shi suke imani da irinta. Wato ana ba mutane, ana ba manzo mu'jiza daidai da mutanen lokacin shi. Don haka kowane manzo sai Allah ya ba shi mu'jiza wadda ta yi daidai da mutanen lokacin shi, wadda mutanen lokacin shi suke imani da ita. Yace wa inna ma kana ladhi utitu, to ni abin da aka bani mu'jiza shine wahayan, wahayi ne a hawa Allah ilayya, wanda Allah ya mani wahayi, littafi ne aka bani. Menene muhimmancin kenan wa mu'jizar littafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan ya nuna cewa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma ilimi ce, al'umma ilimi ce. Saboda haka littafi shine hujja. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne ga duniya baki ɗaya har zuwa ƙarshen ta. To kullum wato duniya tana ƙara tabbatar mana da cewa yanzu ilimi shine hujja. Kuma shi muhimmancin ilimi a matsayin hujja shine baya tsufa, bai tsufa, bai zama tarihi, bai zama labari. Yanzu an kaga ina sanda Annabi Musa babu ta, ko inda take ba sani ba, ba ma a ma samu dama a ɗauko ta a ajiye ta cikin wani gidan tarihi ba, idan mutane su riƙa zuwa ana cewa kaga sanda Annabi Musa, ko ba haka ba? To yau duk ina makahin da Annabi Isa ya warkar, ina suke? Ina matattun da ya tayar? Kaga yanzu sai dai mu karanta a tarihi. Ina da kuma Annabi Salihu? Kaga babu ta. To amma ina Qur'ani? Gashi akwai wanda za a waye gari ce ba Qur'ani a duniya da daɗe yana nan. Kuma sannan Allah ya kiyaye shi. Kaga akwai littafai, akwai Attaura, akwai Linjila, akwai Zabura, akwai Sunan Ibrahim, sauransu. Amma yanzu akwai wanda kwata-kwata babu su, kamar yanzu Sunan Ibrahim ai babu su, ba a ma sai inda suke ba ko yawa. Iyaka inda Zabura Annabi Dawud babu ta, iyaka inda za a iya samun ɗan wani ɗan bishi-bishi na Sunan Ibrahim da kuma Zabura Annabi Dawud, Psalms of David, sai dai cikin Tsohon Alkawari, Old Testament. To nan za ka ɗan samu ɗan mishi-mishin su. To ko a Taura babu ta, saboda iyaka abin da ya rage a Taura shi ne littafai guda biyar na Old Testament na farko, su ne ake cewa su ne a Taura. Amma wasu yin karanta su daga tarihi ne kawai, tarihi ne ake bayarwa. Akwai hukunce-hukuncen Allah cikin da yawa, amma tarihi ana ba da su a tarihance. Saboda ni, saboda shi littafi ba ce da ka wasu ne suka zauna suka sake rubuta shi, su ko sai suna rubuta shi a matsayin tarihi. Ko gani? To amma shi Qur'ani, wato yadda Allah ya saukar da shi yana nan haka nan, kuma a matsayi ne na littafin ilimi, to haka nan za a ƙara duniya da shi, a ta jiddata kan shi. Da shi za a azama mutane hujja, kuma wanda ba su imani da shi ba su sokai, wanda suka imani da shi su kare shi. Amma dai za a yi ta tattaunawa ilimi a kan shi. Wannan saboda haka shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hujja wato mu'jizar da aka bashi shine littafi, shine Alqur'ani. Yace fa arju an akuna aktharuhum tabi'a, don haka ina fata ya zama in fi duk sauran manzanni yawan mabiya. To ko a halin yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hidda sauran manzanni yawan mabiya ba? Ya yi su. To kaga kenan wannan. Kuma wannan fa yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai bashi wasu mu'jizoji ba. A Allah ya ba Annabi mu'jizoji da yawan gaske wanda tarihi ya tabbatar da su, ko ba haka ba? Misali, kaga yanzu a maganar Isra wal Mi'raj ai yana daga cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga maganar hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama hatta har kafirai sun kaso bakin kogon tauro sun kasa gare shi, ai yana daga cikin mu'jizojin shi. Ko yaƙin Badar yana daga cikin mu'jizojin shi, yaƙin Uhud, yaƙin Khandaq, duk sauran wannan yaƙoƙi da ake, Allah ya bayar da mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wasu mu'jizoji da yawan gaske waɗanda suka bayyana wanda sahabbai suke ba da labarin su. To amma ba su ne wato manya-manyan mu'jizojin da Annabi yake takama da su. Manya-manyan mu'jizojin da Annabi yake takama da su shine Qur'ani. Yanzu in kafirai suka taru, in ka ce masu ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Miraj, sai su ce wannan ƙarya ne, mota ne, ba sai da ba. Akwai yadda zaka da su? Ba da zaka da su. In suka ce kai Allah wannan ai surutu ne kawai, tatsuniya ce, ba da zaka da su. In ka ce ai mu'jiza ce, kafirai sun ka zo bakin kogon tau, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ciki, amma Allah bai ba su ikon leƙa abubuwan da su gani, sai suka ce ai bai sun ka wuce. In ka ce wa mu'jiza ce, sai su kai dai wato ya dai samu sa'a da shi, ko ba haka ba? In an ka ce ai mu'jiza ce, musulmi a Badar suna su 313, kuma wato masu takobi daga cikinsu ba su wuce mutum takwas ba, masu doki mutum, amma sun kai rinjaye akan kafirai mutum 1000 na Ƙuraishawa, wanda kusan kowanne suna da takobi, kuma mafi yawan su bisa abin hawa suke. Aka kashe shugabanni 70 daga cikinsu, ba wai talakawa, shugabanni 70 aka kashe daga cikinsu. In ka ce wannan mu'jiza ce, sai ce a tsoro dai Ƙuraishawa suka ji, shi yasa tsoron su ne ya firgita su. Don haka duk wata mu'jiza da za ka zo ka ce wannan mu'jiza ce, ba dole ne wani kafiri ya yarda da ita ba. Amma in ka zo da Qur'ani, yana iya cewa ƙarya ne, amma za ka iya karanta mashi ayoyin da zai rasa yadda zai yi, kuma ka ba shi aiki, don saboda in yi koma gida da dare kwanta sai ya tunani akan wannan ayoyin da ka karanta. To saboda haka kaga kenan babban abin da za a iya zuwa, kuma in ka karanta mai Qur'ani yau, gobe ya dawo kana iya sake karanta mai, jibi ya dawo kana iya sake karanta mai. Don haka kenan kaga wato Qur'ani shine mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta kowace fuska kana iya hito makafarai da maganar Qur'ani. Kaga yanzu misali kafaran zamani, babban abin da ke tafiya da su shine ilimin kimiyya, ko ba haka ba? Yawa. To kaga da ayoyin Qur'ani kana iya nuna masu wasu abubuwa da kimiyya ta gano yau wanda Qur'ani ya zo da su shekara 1400 da suka wuce. Wani kahiri ka nuna mai aya guda wadda ta ƙunshi wani bayani na wani abin da yanzu malaman kimiyya suke takama, suke hankoro sun gano, ana bugun gaba an samu ilimi, sai ka ce to an shekara 1400 annabi Allah ya faɗa mai wani cikin Qur'ani, wallahi ya ishe wani ya musulunta. Kuma wasu da yawa sun musulunta akan wannan. Misali, ma abin nan Maurice Bucaille, likita ne ba Faransa. Kaga daga cikin abin da ya sa musulunta, shi sun je ne masa wurin aiki, wurin aikin gina, aka ce suka ce wani ya karanta mashi Alƙur'ani, ya ce Allah ya halaka Fir'auna cikin teku, kuma Allah ya turo gawar shi bakin gangarar ta zama aya ga jama'a. Sai shi Maurice Bucaille ya ce ai Bible bai faɗi haka ba, Bible bai ce an halaka Fir'auna an fito da gawa ta ba.
To amma sai abin ya ta ba shi mamaki, ya ta tunani. To shi kenan sai ya tafi ya sami sponsorship akan cewa ya je bakin kogin Bahar Maliya, Red Sea, ya shi ne Bahar Maliya, su yi aikin gina ko da za a samu gawar Fir'auna. To shi ne sai suka yi aikin gina, kuma sai aka sami gawar Fir'auna. Wasu shekaru da yara sun wuce, aka samu gawar Fir'auna, aka kai ta wurin ajiya. To wannan shi yasa Maurice Bucaille ya musulunta. Kaga daga cikin mai littafin da ya rubuta shine wanda Quran, the Bible and Science. Wannan littafi na shi, The Quran, the Bible and Science. Wato cikin littafin ya tattauna cewa tsakanin Qur'ani da Bible, wane ne ya fi yin daidai da ilimin kimiyya wanda yanzu ake gano? Shi ne ya kawo ayoyi da yawa na Qur'ani wanda sun kai wanda kimiyya ta tabbatar da ilimin a cikinsu, amma ya kawo ayoyi da yawa na Bible wanda suka saba ma abin da kimiyya ta zo shi. Kaga wannan shi ne dalilin musulunta shi. Yanzu nan in muna karatu wata ayar Qur'ani, sai mun ka ce ai wannan abin da aka faɗa cikin ayar shekara 1400 Allah ya faɗe ta, amma yau shekara 5 ko 10 da malaman kimiyya suka gano haka. To wani yana can yana sauraron mu, kila wani kawai ya labarai, sai abin ya bashi mamaki, sai ya ƙara bincike, sai ka ga ya musulunta. An samu lada ko ba samu ba? An yi da'awa ko a yau? To amma wani sai zauna ce wai ya za a ce a riƙa fassara Qur'ani da kimiyya? Ana iya fassara Qur'ani da kimiyya ba, amma wato abin da aka ce shine ya kamata a gane cewa kimiyya, wato ba kowane ɓangare na kimiyya yake tabbataccen ilimi. A kimiyya kashi biyu ne: akwai ilimi tabbatacce wanda kimiyya ta riga ta tabbatar da shi, akwai kuma ilimin kimiyya wanda har yanzu ba a gama tabbatar da shi ba, theory, ana bincike a kan shi. To ba za ka ɗauko abin da ake bincike a kan shi ba ka yi amfani da shi wurin fasara ba. Shi ne ƙa'ida. Sai dai ka yi amfani da abin da ya riga ya tabbata bai da shi. To sannan kamar yadda shi na san da ya faɗa a cikin wato risalatu ta'alim, yake cewa ya kamata malaman musulunci mu gane a shari'a akwai tabbataccen ilimi, akwai kuma ilimi da ba tabbatacce ba. A shari'a ya kamata mu gane akwai abin da yake tabbataccen ilimi, amma akwai ilimin da ba tabbatacce ba. Ilimin da ba tabbatacce ba shine ra'ayoyin malamai. Kowane malami yana faɗin ra'ayin shi ne daidai iyakar abin da ya sani ya fahimta. Haka kimiyya akwai ilimi tabbatacce, akwai wanda ba tabbatacce ba. To shi ne shi na sanar da ya ce tabbataccen ilimin kimiyya bai taɓa cin karo da tabbataccen ilimin addini. Ya kamata mu gane, in dai ilimin nan tabbatacce ne na kimiyya, to kuwa ba zai ci karo da ilimin addini ba wanda yake tabbatacce shi ma. Amma ilimin kimiyya da bai tabbata ba zai iya cin karo da tabbataccen ilimin addini. Haka ilimin addinin da bai tabbata ba zai iya cin karo da tabbataccen ilimin kimiyya. Don haka in muka zo, in shari'a ta tabbatar da wani abu, to shi za mu aiki da shi. Ko kimiyya ta tabbatar da shi ko ba ta tabbatar da shi ba, to shi za mu aiki da shi, abin da shari'a ta tabbatar. In kuma kimiyya ta tabbatar da abu amma ba mu tabbatar shi ba cikin shari'a, to za mu ci gaba da bincike a shari'a, ba za mu watsar da shi ba, za mu ƙara bincike mu ga ya an kai, saboda ta iya yiwuwa ilimin malamai ne bai iya kaiwa ga fahimta haka nan ba. To haka kuma idan aka samu ra'ayoyin malamai da ba su tabbata ba, da wato abin da ake ce ma zanne, ilimin zanne ko kuma zanniyul dilala, aka kuma sami theory, shine ilimin da bai tabbata ba, A kimiyya. To za mu yi amfani da na shari'a ɗin a na kimiyya, sai ran da na kimiyya ya tabbata. To saboda haka kenan, wato ba za mu ɗauki cewa addini yana faɗa da kimiyya. Wannan ba ilimi ba ne, wannan ba tsari ba ne, ba ƙa'ida ba ce. Kada mu ɗauki cewa a ilimin addini yana faɗa da kimiyya. In muka haka, za mu zama ba mu da bambanci da su ma kare. Don kaga yanzu su Turawa sun tafi akan cewa kimiyya tana faɗa da addini. Su Turawa da suka tafi kimiyya tana faɗa da addini, saboda haka su duk yadda za su yi su rusa addini sai su yi. To mu ma in muka tafi akan cewa addini yana faɗa da kimiyya, to mun shiga cikin matsalar suka shiga. Don haka mu ba za mu tafi akan addini yana faɗa da kimiyya, sai dai mu tafi akan cewa duk abin da kimiyya ta zo da shi za mu auna shi da addini. In muka auna shi da addini, in ya zama ya daidai da abin da ya tabbata ga addini, sai mu tafi da akan shi. In bai daidai ba, to sai mu ƙara bincike. To saboda haka a wajen tafsirin Alƙur'ani mai girma muna amfani da abin da kimiyya ta tabbatar, kuma ba mu samu ya ci karo da Ƙur'ani ba, mu samu ya ci karo da ilimin addini, da shi ake amfani. Amma wai mutum ya ce ba a amfani da kimiyya wurin fassara addini ko wurin fassara Ƙur'ani, wannan ba gaskiya ba ce, ba daidai ba. Ana yi, sai dai kawai menene daga cikin shi za a yi amfani da shi, to shi ne kawai ya kamata mu diba. To wannan kenan. Wa fi hadith, a cikin hadisi, wato inji Ibnu Kathir kenan, ya ce a cikin hadisin Iyad bin Hammad fi Sahih Muslim, a cikin Sahih Muslim, ya kulu, ya ce kulu ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, hadisi kudusi kenan, inni mubtalika, hakika ni zan jarabe ka, wa mubtalun bika, kuma zan jarabe wasu daga ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa munazzalun alayka kitaban, zan sauka maka da littafi, la yaghsiluhu al-ma, wanda ruwa ba su wanke shi, takara'u, wanda zaka yi karatun shi, na iya waya kazana, wato kana ko a cikin barci ko a farki zaka yi karatun shi. Wato dai wannan hadisi shi ma yana tabbatar mana da cewa Alƙur'ani shine babban mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi bugun gaba da kowace mu'jiza kamar yadda yake bugun gaba da mu'jizar Qur'ani. Kuma wannan ba yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da mu'jizoji ba. A wali annahu mahfuzun mahfuzun fi suduri, kuma shi Qur'ani ya zama wato Allah ya kiyaye shi a cikin kirazan mutane, malamai. Wato ainihin Allah ya sa Alƙur'ani ya zama kiyaye yake a cikin kirazan, muyassarun al'alsanati, kuma Allah ya sanya shi mai sauƙin karatu ga ainihin bisa halussa, muhaiminu alal qulubi, mai sauƙi a cikin zukata. Wato ainihin shi Qur'ani daga cikin hanyoyin da Allah ya kiyaye shi, kare shi, Allah ya sanya masu harbace shi. Yanzu za ka ga cewa ba kowa ke iya hadda Bible ba cikin Kiristoci. Akwai masu gwadawa ‘yan kaɗan, amma dai ba kowa ke hadda Bible. Bible yana da wai har da cewa, amma Qur'ani yana da sauƙin har da cewa. Don haka za ka ga kana lissafa miliyoyin mutane waɗanda suka hardace Qur'ani, miliyoyi yawa. Allah ya san sauƙaƙe shi ga harshe a karantawa da kuma cikin zuciya har da cewa. Mu'jizu lafzin, mu'jizun lafzan wa ma'ana. Wato shi Qur'ani mu'jiza ce a lafazi da ma'ana. Wani hada ja'a bil kutubil muqaddasa, shi yasa ya zo a cikin littafan da suka gabace shi sifatu hadhihi al-umma, aka sifanta wannan al'umma cikin su anna jilahum anajiluhum fi suduri. Wato a cikin littafan da suka gabata, cikin Attaura da Linjila, daga cikin sifofin da aka ambata na al'umma annabin ƙarshe shine aka ce littafansu suna cikin kirawansu, wato littafinsu yana cikin ƙirshensu. Wato su har da ce Ƙur'ani suke yi, sai zama cewa da kai suke karanta shi, duk da gashi rubuce, amma wannan rubutun bai hana Ya zama cewa ana ci gaba da hadda Qur'ani. To kaga shine duk dai abin da Ibn Kathir yake ƙoƙarin yi ana shine yana ƙoƙarin ya nuna cewa ma'anar bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm shine wato cewa shi Qur'ani shine ayoyi bayyananni a cikin kirazan mu'minai waɗanda suka halarci shi kuma suke aiki shi. Shine Ibn Kathir ya ce haka Ibn Jarir al-qawl al-awwal, ya ce Ibn Jarir ya zaɓi fassarar cewa annabi shine al-ayatu bayyinatun kamar yadda muka karanta ba. Kuma shi Ibn Kathir ya dogara ne da maganar Qatada da Ibn Jurayj kamar yadda muka ambata ne farko. Wa ya ce to kuma Ibn Jarir ya kawo wannan magana ta biyu an al-Hasan al-Basri, daga Hasan al-Basri faka. Wato shi Ibn Jarir kamar yadda muka karanta sama ya kawo wannan kauli na cewa abin da ake nufi shi ne Qur'ani, amma sai ya ce Hasan al-Basri shi ne ya rawaito wannan. Qultu, sai shi Ibn Kathir ya ce ni ko sai na ce wa huwa alladhi rawahu an Awfa, wato wa huwa alladhi rawahu al-Awafi, wannan shine malam Awafi, wannan shine kaulin da malam Awafi ya rawaito an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas. Wa qala hu Dahhak, kuma malam Dahhak ya kawo wannan bayani. Wa huwa al-azhar, kuma wannan shine yafi zama bayyana ga wato nassin Qur'ani, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wato a nan daga ƙarshe Ibn Kathir ya kawo mana cewa dalilin da yasa ya zaɓi wannan fassara ta biyu wanda Ibn Jarir bai zaɓa ba shine cewa wato zahirin Qur'ani ya fi nuni zuwa gare ta. Wato ainihin da Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun, to ayoyi bayyananni ya fi kama da a ce Qur'ani bisa ga a ce annabi. Kun gani? Wato shi a kabari ya ce abin da ya sa zaɓe fassarar farko shine saboda ayoyin ƙarshe suna magana ne kan annabi, don haka ya ce to duk annabi ake magana a shi ko Ibn Kathir ya ce ya zaɓi fassara ta biyu cewa Qur'ani ake magana saboda ni saboda kalmomin da ke cikin aya sun fi nuni zuwa ga cewa Qur'ani ake magana. To Aljazairi ya ce bal a rasulu wal qutu wa sifatu, ya ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alamomin shi da sifofin shi, wa minha wasful ummiya, kuma daga cikin sifofin nan nashi shine an sifanta shi da zama ummi. Yace to wannan su ne ayatu, su ne ayoyin fit tawrat wal injili wanda suke cikin at-taura da injila, mahfuzatun fi suduril ladina utul ilma min ahli alkitab, wanda suke wato suna kiyaye a cikin kiraza waɗanda aka baiwa ilimi daga ahlul kitab. Menene aljazairi ya yarda da Ibn Jarir a kabari ko ba haka ba? To amma sai ya ce wato ainihin a yau ya ci gaba da mana bayani, ya ce ai ma'ana laisa huwa kama ya qulu al-muqtilun, wato shi ba kamar yadda masu ɓatanci suke cewa ba, min annahu sihiru, suke cewa Qur'ani sihiri wa shi'irun kuma waƙa ne, walakinahu alamatu, sai dai shi alamomi ne wanda la'ilu da hujjoji, wato yu'rafu biha dinul lahi, wanda ake sanin addinin Allah su wa akamihi da wa akamuhu da hukunce hukuncen shi. Wa kadhalika fi suduril ladina utul ilma, wato ainihin kuma shi ne yake cikin kirazan waɗanda aka bawa ilimi, wa hum ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'minuna bihi, da waɗanda suka imani da shi. Yace wannan ita ce fasara ta biyu. Wato kenan shi Aljazairi yanzu da ya zo sai ya ɗauko fassarorin guda biyu, ya ɗauko fassarar da Ibn Jarir ya yarda da ita, ya kuma ɗauko fassarar da Ibn Kathir ya yarda da ita, sai ya kawo su ya ce ana iya duba shi a matsayin annabi ne ko kuma a matsayin Qur'ani. Yace wal wajhani sahihani, saboda waɗannan hanyoyi guda biyu duka ingantattu ne. Wa qala Ka'ab, ya ce fi sifati hadhihi al-umma, Ka'ab shine Ka'ab al-Ahbar, ya faɗi akan sifofin wani al'umma, ya ce innahu hukama Su wato yadda ya zo cikin littafan su kenan cewa sifofin wannan al'umma su ɗin nan wato masu hikima, ulama kuma malamai ne, wa hum fil fiqhi anbiya, amma a riƙe shi fiqh ma matsayin annabawa su. Shi sai da kuma ya ce fa huwa dalailun wadih, wato wannan Qur'ani kaga shi sai da ya tafi akan cewa Qur'ani ake nufi. Yace wannan Qur'ani hujjoji ne bayyana fi suduril ladina wahabahum Allahu, a cikin kirazan waɗanda Allah ya yi ma baiwa ilimi, la lubsa biya, babu wato ainihin wani kokanto a cikin su, wala babu da ko babu wani rashin fahimta a ciki, wala shubhata, babu shubha biya a ciki, wala tiyaba, babu kokanto. Na wato cewa wato dala'ilun yajiduna, wato a hujjoji ne wanda suke samu su bayyana to bayyananu fi suduri, a cikin kirazansu, tatma'inna ilaiha qulubuhum, zukatansu suna nutsuwa da su, wala tuqlabu alaiha dala'il, ba su ma buƙatar wasu dalilai bayan waɗanda suke cikin Alqur'ani. Wa hiya dalilu, saboda shi Qur'ani shine hujja da kanshi. To shi wa ma yashhadu bi ayatina illa zalim, ba waɗanda suke jayayya da ayoyin mu sai azalimai. A kabari ya ce ma'anar shi wa ma yashhadu bi nubuwwati Muhammad, ba waɗanda suke jayayya da annabta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa adillatahu, da kuma alamomin annabta tashi, wa yunkiru ilma alladhi ya'lamu min kutubi lahi, kuma su yi inkarin ilimin da yake cikin littafin Allah allati anzalaha, wanda Allah ya saukar ala anbiya'ihi, ga annabawan shi, bi annabi Muhammad, na aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nubuwwatihi, da annabtar shi, wa mab'athihi, da aiko shi. To ba wanda suke wannan jayayya illa zalimuna, face azzalimai. Yani abin da yake ake nufi shine alladhina zalamu anfusahum, wanda suka zalunci kawukansu, duka wurin billahi azza wa jalla, saboda kafircewa su Allah madaukakin sarki. Kaga kenan shi a kabari ya fassara wannan ɓangare na aya daidai da ya fassara da farko cewa annabi ake nufi aya ta bayyana. Da haka sai ya ce ba mai inkarin alamomin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke cikin Attaura da Linjila sai waɗanda sun ka zalunci kansu. Amma kaga shi Ibnu Kathir da ya tafi akan cewa Qur'ani ake nufi da wato ayatun bayyana, sai ya ce ma ya kadibu biha, ba wanda yake karyata ayoyin Qur'ani, waya bahasu haqqaha, yake tauye haƙoƙinta, waya ruduha, yake wato inkarin su, illa zalimuna, sai azalimai, su ne al-mu'taduna, su ne masu ta'addanci da addini, al-mukabiruna, masu girman kai, alladhina ya'lamuna al-haqqa, waɗanda suka san gaskiya, waya hiduna anhu, amma sai suke kauce mata. Kama qala ta'ala, kamar Allah ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu azabi la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Hakika waɗanda kalmar azaba ta tabbata a kansu ba za su taɓa imani ko da ka zo musu da kowace irin hujja, ba za su imani ba sai ran da sun kaga azaban nan kuru-kuru mai raɗaɗi, to sannan ne kawai za su gane gaskiya. Aljazairi ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, ba wanda zai yi jayayya da ayoyin mu fit Taurati, wanda suke cikin Attaura wal Injili da Linjila, wal Qur'ani da Qur'ani, illa zalimun, sai azalimai, su ne azzalimun anfusahum, wanda suka zalunci kansu, min al-madiyin al-yahud, daga cikin Yahudawa waɗanda sun kamar da addini kasuwanci, wanda Nasara da Nasara wanda sun kamar da addini kasuwanci, alladhina ya'kuluna, wanda suke ci da addini, wai suna ala hisabil haqqi, suke jagoranci da shugabanci wato ainihin bisa ƙarya, wato ga inda gaskiya ta yi daban, amma su wato suna amfani da ƙarya suna cin abinci suna jagoranci mutane. Wal mushrikuna, da kuma mushrikai, wato waɗanda suke a cikin mutanen Larabawa ke, to su ma wato suna cikin waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah. Sai da kuka ya ce azzalimun, abin da ake nufi da azzalumai, alladhina ya'diluna fi taqdiril haqa'iq, la ya'diluna fi taqdiril haqa'iq, waɗanda suke ba su yin adalci a cikin girmama wato alamomin gaskiya, wata ƙauye umuri, ko kuma auna al'amura. Walladhina yatajawazuna al-haqq, su ne waɗanda suke ƙetare iyakar gaskiya, Wasu siratal mustaqim, da kuma hanya mai karka. To su ne azalimai. Na'am. Lokaci, alhamdulillah. Na'am. To alhamdulillah, nan ne za mu tsaya. Gobe insha Allah za mu ci gaba da wannan tafsiri. Allah ya ba mu. Kuma muna ba da sanarwa cewa insha Allah jibiran Juma'a za mu fara sallah a wannan masallaci sabo wanda gwamnatin jihar Zamfara ta gina mana. Za mu fara sallah a cikin shi Juma'a ta jibi insha Allah. Kuma bayan an gama sallar Juma'a, to za mu ci gaba da tafsirin Qur'ani a cikin shi sabon masallaci insha Allah. Waɗanda suka yi tsaye aka gina wannan masallaci, gwamnati da girma gwamna da kuma chairman ɗan Fulani, Allah ya sarki ka saka musu da alkhairi. Allah ya ba su ladan aikin da su abin da suka aikata. Allah ya sarki ka sa zaman tafarkin samun tsira su gobe kiyama. Rahmatuka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Sallu ala nabiyyi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم انك تعلم ان هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك واتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، اللهم رابطتها وأدم ودها وأدم ودها وهدها سبلها وعلى نورك الذي لا يخاف واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميع التوكل عليك وأهلها بمعرفتك وأمتها على شهادة سبيلك، إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم أقلم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم مكن لدينك في الأرض وافتح قلوب الناس. اللهم أذل شريعتك أن تحكم في الأرض وأنت تسوء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.